لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na Musulunci. Muna yin karatu a littafin Muwaɗɗa, littafin babban malamin hadisin nan kuma malamin fiƙihu, Abu Abdullahi al'imamu Malik ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen hadisi na 128. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba a hadisi na 139, hadisi na 139 a farkon babi na 30 a cikin Kitabun Ɗahara. Imam Malik ya ce: babu ma ja a fi baulis sabiyi. Wannan babi zai karantar da mu abin da ya zo na hukunci game da fitsarin yaro ƙarami, shine asabi. Game da fitsarin yaro ƙarami, najasa ne ko ko ɗahiri ne? Idan ya taɓa mutum sai ya wanke ko ko ba buƙatar sai an wanke? Sannan idan za a wanke ɗin, ta yaya za a wanke ɗin? Shi ne abin da wannan babi za ya karantar da mu. Idan ba manta ba, babin da ya rigaye shi ya yi magana akan mustahada, mai jinin istihada, mai jinin ciwo, wanda a cikin babin daga abubuwan da za mu iya fahimta akwai cewa jinin al'ada najasa ne, in ya taɓa tufafi sai an wanke. To a wannan babin kuma malam zai ambata mana hukuncin fitsarin yaro. To hadisi na 139: qala haddathani Yahya an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Aishata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat: utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisabiyin fabala ala thawbihi, fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bima'in fa atba'ahu iyyahu. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Hishamu ɗan Urwa, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa. Mahaifinsa shine Urwa ɗan Zubairu. An Aishata, shi kuma ya karɓo daga Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, Aisha ta ce: utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bisabiyin, an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani yaro. An zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani yaro. To wannan yaro da aka zo da shi wajen manzon Allah wane ne? Malamai sun yi maganganu a ƙoƙarin fitar da sunan wannan yara. Alhafizu Ibnu Hajarin Askalani rahimahullahu ta'ala ya ce: ya zaharu li annahu ibn Ummu Qais al-madhkur ba'dahu. Ya ce wannan yaro da aka zo manzon Allah ɗan wata mata ne, ana ce mata Ummu Qais, wanda za mu ci karo da hadisin ta nan gaba. Ce wannan yaririn nata ne, yaro ne nata. Waɗansu suka ce Alhassan ne jikan manzan Allah, waɗansu suka ce Alhussein jikan manzan Allah.
Haka dai malamai suka yi ta ƙoƙarin tantance wani yaro ne, amma dai abin da ya fi muhimmanci, ko mun san kowane yaro ne ko ba mu sani ba, shine an zo manzan Allah da wannan yaro. Jariri ne, kuma yana daga cikin ɗabi'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in an haifi sabon jariri, musamman ranar 7 ko ranar da aka haife shi, akan je wa manzan Allah da wannan jariri don ya masa abin da ake ce ma at-tahnik, shine ya tauna dabino ya sanya a cikin bakin yaron. To yawanci sukan je wa manzan Allah da yaran su ƙanana. To idan an yi irin wannan zuwan, wani lokaci sai ya ga yaron ya yi fitsari jikin manzan Allah ko wani abu kamar haka nan. A wannan ruwayar Aisha ta ce an zo wa manzan Allah da wani yaro, fa bala ala thawbihi, yaron nan sai ya fitsari jikin tufafin manzan Allah, sai ya fitsari a tufafin manzan Allah. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bima'in, sai manzan Allah ya sa aka kawo ruwa, ce a kawo ruwa. Da aka kawo ruwa, fa'atba'ahu iyahu, sai ya zuba ruwan nan a inda aka yi fitsarin. Ana kawo ruwa kawai sai ya zuba wurin da aka yi fitsarin nan, bai wanke ba, bai matse ba, sai ya zuba ruwa kawai a wurin. Mun fahimta? Bari mu je hadisi na gaba sai mu ga wani hukunci za mu iya fitarwa. Qala wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Ubaidillahi ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'udin an Ummi Qaisin binti Mihsan annaha atat bi ibnin laha sagirin lam ya'kul ad-da'ama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ajlasahu fi hajrihi fa bala ala thawbihi fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in fanadahahu wa lam yaghsilhu. Imam Malik ya karbo daga Ibn Shihabin, shi kuma ya karbo daga Abdullahi, daga Ubaidullahi ibn Abdullahi ibn Utuba ibn Mas'udin an Ummi Qaisin, sun karbo daga Ummu Qais binti Mihsanin, diyar Mihsan. Wannan sahabiya ce, sahabiya ce Ummu Qais bintu Mihsan, tana daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abdulbarr an-Namari yana cewa ismuha Juzamatu, sunanta na asali shine Juzama. Suhaili shi kuma yana cewa ismuha Aminatu, sunanta Amina. Ta musulunta tun a Makka, aka yi hijira ta biyo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Walaha ahadisun, tana da hadisai wanda ta ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yar uwa ce ga wani sahabi da ake ce ma Ukasha ibn Mihsan, wanda a hadisi ya roƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi cikin waɗansu bayi wanda za shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Manzan Allah ya ce anta minhum, to dan uwanta ne ita Ummu Qais binti Mihsan. Annaha atat bi ibnin laha, cewa ita din ta zo da wani yaro nata sagirin ƙarami, lam ya akuli da'ama, yaron nan bai fara cin abinci ba, yaron bai fara cin abinci ba. Ta zo da shi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajlasahu min hajrihi, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da wannan yaron akan cinyarsa. Fa bala ala thawbihi, Sai yaron nan ya yi fitsari a tufafin manzan Allah. Fada a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bima'in, sai manzan Allah ya sa aka kawo ruwa. Fana zahahu, sai ya yayyafa wannan ruwa a wurin da aka yi fitsarin. Walam yaghsilhu, ya ce bai wanke ba. Ko kuma fana zahahu ai sabbal ma alaihi, sai ya zuba ruwan kamar yadda ya zo a ruwa ya farko, sai ya zuba ruwan a wurin. A wannan ruwa ya ce walam yaghsilhu, bai wanke ba, bai kama ya wanke ya cuɗa ba. To waɗannan su ne hadisai guda biyu wanda Imam Malik ya kawo a cikin wannan babu. Hadisi na farko yana ba da labarin cewa an zo wa manzan Allah da wani yaro, yaron nan sai ya masa fitsari, sai ya zuba ruwa a wurin. Hadisi na biyu shi ma yaro ne aka zo daga wajen manzan Allah da shi, sai dai hadisi na biyu ya zo mana da ƙarin bayanin yaron, cewa yaron nan bai fara cin abinci ba, nono kawai lokacin yake sha, ba a fara haɗa mashi nono da wani abinci ba. Sannan a hadisi na biyu shi ma manzan Allah ya sa an kawo ruwa ne sai ya zuba wurin. Sai ruwaya ta biyu ta ce mana walam ya gasilhu, manzan Allah bai wanke wurin ba. To hukunci na farko wanda za mu fara fitarwa daga cikin waɗannan hadisan guda biyu, na farko shine fitsarin yaro najasa ne, sawa'un yaron nan ya fara cin abinci ko bai fara cin abinci ba, yaron nan namiji ne ko mace, idan suka yi fitsari a jikin mutum sai ya wanki, in suka yi fitsari a wuri sai ya wanki kamun a yi ibada a wurin. Wannan shine hukunci na farko wanda za mu iya cirewa daga cikin waɗannan hadisai guda biyu. Hukunci na biyu shine akwai bambanci tsakanin yaron da ya fara cin abinci da yaron da bai fara cin abinci ba wajen gusar da najasar fitsarinsu. Yaron da bai fara cin abinci ba, nono kawai yake sha, to wannan yaron in yi fitsari a wuri, ruwa kawai ake zubawa, ba lalle ne sai an kama an cuɗa ba, da ka zuba ruwa ya wadatas. Amma yaron in namiji ne, idan mace ce ita ba bambanci tsakanin ta fara cin abinci ko nono kaɗai take sha. Mace duk in ta fitsari a wuri sai an wanki. Amma yaro namiji wanda bai kai ga fara cin abinci tare da nono ba, to wannan in yi fitsari zuba ruwa kawai ya wadatas. Mun fahimta? Wannan kau ya zo a wani hadisi na Abu Dawud wanda manzan Allah ya fito da hakan hafili a hadisin Abu Sam, ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yughsalu min bawlil jariya wa yurashu min bawlil gulam. Manzan Allah ya ce ana wanke fitsarin yarinya karama, ta fara shan nono, wai ta fara cin abinci ko bata fara cin abinci ba, ita sai an wanke. Sai ya ce amma fitsarin yaro in bai fara cin abinci ba shi a zuba ruwa kawai. Mun fahimta? Da kamar shi fitsarin yaro ƙarami wanda bai fara cin abinci ba namiji, an ɗan yi rangwame wajen najasar shi, shi ne ba lalle ne sai an kama an wanke ba, an matse, in aka zuba ruwa kawai yayi. Amma idan na yarinya ne sai an wanke wurin an matse. To wannan shine hukuncin fitsarin yaro. Amma idan sun fara cin abinci, da yaro namiji da yaro mace ɗin, duk fitsarinsu da yi. Da zarar ya fara cin abinci shi yaron yana hada nono da wani, ana hada mai nono da wani abinci, to hukuncin kuma ya canza, ya koma ɗaya da na yarinya mace, duka sai an wanki. Mun fahimci wannan babin ko? Malam ya ce babu ma ja a fi bauli ƙa'iman wa gairihi. Wannan babi zai karantar da mu abin da ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fil bauli ƙa'iman, Akan yin fitsari daga tsaye, wa gairihi, da wani wannan, da wani wannan. Wannan babi zai magana akan fitsari daga tsaye da kuma wani hukuncin wanda ba wannan ba, shine ma'anar wa gairi. Fitsari ana yi daga tsaye, ana yi daga zaune, ko ba haka ba? To shi musulunci ya ce a yi fitsari daga zaune ko daga tsaye? To shi ne Imam Malik ya ce wannan babi zai magana akan fitsari daga tsaye, wa gairihi, da ma wani hukuncin wanda ba na wannan ba. Qala haddathani Yahya an Malikin an Yahya ibn Sa'idin annahu qala dakhala a'rabiyyun almasjid fakashafa an farjihi liyabula, fasaha an-nasu fi bihi hatta ala sautu, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utrukuhu, fatarakuhu fabala. Thumma amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin min ma'in fasubba ala dhalika. Hadisin farko a wannan babi, Imam Malik ya karbo shi daga Yahya ibn Sa'id annahu qala, ya ce dakhala arabiyyun, wani balaraban ƙauye ya shigo masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shigo masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, a lokacin manzan Allah yana raye. Da ya shigo mutunan nan, faka shafa an farjihi liyabula, ya zauna majalisun manzan Allah. Manzan Allah yana bayanai, yana wa'azi, yana nasiha, yana karantar da su, shi kuma yana zaune. Ana nan ana nan, mutunan nan sai fitsari ya kama shi. Yana tashi sai ya koma gefe, gefen masallaci, gefen mutane. Faka shafa an farjihi, sai ya buɗe al'aurarsa zai yi fitsari, liya bula, dan zai yi fitsari. Fasahan nasu bihi, sai mutane suka yi mai tsawa akan wannan aiki nashi, hatta alas sautu, har sai da sauti ya ɗagu, aka ɗaga mai aka suka ɗaga sauti akan shi, ana masa magana cewa kar ya fitsari, babu kyau a masallaci. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce uturkuhu, ku ƙyale shi ya bulu, ƙyale shi ya fitsarinsa, domin lokacin ya riga ya fara. So idan kai mai tsawa yanzu, sai ya firgita, sai ya tsorata, sai ya tashi bai gama ba. Kaga zai bata jikinsa kuma ya ƙara bata masallaci. Amma idan aka bar shi, to zai gama abinsa a wuri guda, sai a ɗauki mataki a kai. Da haka manzo Allah ya ce uturkuhu, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Fa ba da yayi fitsarinsa. Summa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi zanubin min ma'i. Bayan ya ƙare, sai manzo Allah ya ce aje a kawo guga ɗaya na ruwa. Da aka kawo guga ɗaya na ruwa, fa subba ala zalika, sai aka zuba kawai akan fitsarinsa, sai aka zuba akan fitsarinsa. To wannan hadisin a nan kuga Imam Malik ya ce fitsari daga tsaye da waninsa. To wannan yana cikin waninsa din, yana magana akan idan aka yi fitsari a ƙasa, ya za a yi da wannan fitsarin? To ƙasar ta sha bamban. Akwai ƙasa wadda za ta iya tsotsa wannan fitsarin, kamar yanzu wannan mutumin da ya fitsari a turɓaya ne, da haka da an yi fitsarin ƙasa za ta tsotse shi. To idan aka yi fitsari a irin wannan wurin, hukuncin wannan fitsarin shine a zo da ruwa, ruwan da ana sa ran ya fi yawan fitsarin, sai a zuba a wurin. Domin a wannan hadisin da ya zo ya fitsarin, manzo Allah sai ce a zo da guga ɗaya na ruwa sai a zuba a wurin. Idan kau wurin da aka yi fitsarin nan Siminti ne ko tiles wanda shi bai tsotsa ruwan, to nan ma za a zo da ruwa sai a zuba, sannan sai a share ko a goge, shi kenan wurin ya zama ɗahiri. Wannan idan mutum kowa ya yi fitsari haka za a yi, inda a ƙasa ne, kamar yadda hadisin ya nuna mana. Akwai darussa da dama wanda wannan hadisin yake koyarwa wanda ba shafi shi yin fitsari din ba. Akwai darussa da dama wanda malamai suka fitar daga cikin wannan hadisin. A alal akal daga cikinsu, wannan hadisin yana nuna mana ƙwarewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mu'amala da mutane. Kowa masallacin tsawa ya masa sai ce a bar shi. Ka ƙwarewa ce wannan a mu'amala. Shi yasa wannan mutum ne sai da ya ji haushin duk wanda ke wurin, amma banda manzan Allah, saboda shi manzan Allah bai masa fada ba. Allah ya samu dace. Qala wa haddathani an malikin an Abdullahi ibn Dinarin annahu qala ra'aytu Abdullahi Ibn Umar yabulu qa'iman. Maliku ya karbo daga malaminsa Abdullahi ibn Dinar annahu qala, ya ce ra'aytu Abdullahi Ibn Umar, shi da idanuwa na na ga Abdullahi dan Umar yabulu qa'iman, yana fitsari daga tsaye. Li'anna mazhabihi jawazuhu bila karaha, domin a wajen Abdullahi dan Umar ya halatta a fitsari daga tsaye, babu karhanci a ciki. Wabihi qala abuhu, shine fatawar babansa Sayyidina Umar kenan, wa Zaidu ibn Thabitin, da Zaidu ibn Sabit, wa ibn al-Musayyib, da Sa'id ibn al-Musayyib, wa ibn Sirina, da Ibn Sirina, wa Nakhai, da Imam Nakhai, wa Ahmad, da Imam Ahmad ibn Hanbal, duk suna ganin babu laifi mutum ya iya yin fitsari daga tsaye, ba wani karhanci a ciki. Wa qala Maliku, amma shi Imamu Malik yana cewa in kana fi makanin la yatadayaru alaihi minhu shay'un fala ba'sa bi, wa illa kuriha. Imam Malik ya ce idan wurin da zai yi fitsarin nan daga tsaye, fitsarin ba zai dawo kan tufafinsa ba. Kun fahimta? Domin kaga idan wurin yana da tauri, me zai yi? Fitsarin zai dinga dawowa a kafafuwansa da tufafinsa. To Imam Malik ya ce idan wurin ba zai maido da fitsarin jikinsa ba, to babu laifi, ana iya yi daga tsaye din. Ya ce in kawo zai iya dawo mai da shi, to wannan makaruhi ne. Wannan kuma shine zahirin mazhabin Malikiya. Haka Imam Malik ibn Anasin yake cewa. To amma idan mun koma ga aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mai littafin Sahihu Fiqh Sunna Sayyid Salim yayi yake cewa hadisan da suka zo game da fitsarin manzan Allah daga tsaye ko daga zaune hadisai ne guda biyar. Ya ce uku sun inganta, biyu ba su inganta ba. Ukun nan da suka inganta, ɗaya akwai hadisin Aisha wanda take cewa duk wanda ya ce muku manzan Allah ya fi tsari daga tsaye ya yi kuskure. Ta ce manzan Allah daga tsugunne yake fitsari. Hadisi na biyu shine hadisin yana nan cikin Sahihain, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin wata bola ta mutane inda waɗansu mutane suke zuba shara, to zai yi fitsari, sai ya fitsari a wurin daga tsaye. Wannan hadisi yana cikin Bukhari.
Yana cikin Muslim. To kaga anan kuma manzan Allah ya yi daga tsaye. Ɗayan hadisin shi kuma daga tsugunne. Kaga hadisi uku kenan, biyu ba su inganta ba, wannan ba a maganarsu. To wannan ne ya sanya malamai suka yi saɓani. Waɗansu suna ganin ba laifi ana iya fitsari daga tsaye kamar yadda ana iya daga zaune, duk ba wani bambanci, duk ɗaya ne. Kamar al'imamin Nawawi haka yake faɗa, yana cewa yin fitsari daga tsaye da yin fitsari daga zaune duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Sai ce amma mun fi son a yi fitsarin daga tsugunne. Haka al'imamun Nawawi shi kaga shi a wurinsa duk ɗaya ne, amma sai ya rinjaya da yi daga tsugunne ɗin. To don haka mazhabin Abdullahi dan Umar, kamar yadda Imam Malik ya kawo a cikin wannan, shine babu laifi ana iya fitsari daga tsaye mutlaqan. Kuma kamar yadda muka ce shine abinda babansa ya tafi akan Sayyidina Umar da sauran magabata wanda muka ambaci sunansu. Don haka babu laifi mutum ya iya fitsari daga tsaye, babu laifi kuma yana iya daga tsugunne ɗin. To amma wannan duka malamai suna cewa ya shafi namiji ne, domin idan mace aka ce ta fitsari daga tsaye, to za a bata mata jiki, wala Allah kila ma har ya bata kayanta. Amma namiji babu laifi yana iya yi, ya kuma samu ya yi daga tsugunne ɗin, duka babu laifi. Mun fahimta? Don haka mu ɗan kiyayi zafafa magana akan masu fitsari daga tsaye. Za a ga a wani ma sai ce fitsari daga tsaye kafirci ne, kuskure ne, kuskure ne. Mu ɗan kiyaye zafafa magana akan yin fitsari daga tsaye ko daga tsugunne, duka ɗaya ne. Manzan Allah ya fitsari daga tsaye, sahabbai da yawa sun yi daga tsaye. Ƙala Yahya: wasu ila Malikun an gaslil farji min al-bauli wal ga'iti hal ja'a fihi atharun? Faqala balagani anna ba'd man madha kanu yatawadda'una min al-ga'id wa ana uhibbu an aghsila al-farja min al-bawl. Yahya ya ce wasu ila Malikun, an tambayi Imamu Malik, an gaslil farji min al-bawl, mutum ya wanke al'aurarsa da ruwa in yayi fitsari, walga'idi ko kuma in yayi bayan gida ya wanke da ruwa. Aka tambayi Imamu Malik hal ja'a fihi atharu, akwai hadisin da ya zo da haka? Faƙala, sai Maliku ya ce balagani, labari ya zo mani, anna ba'da man maza, cewa waɗansu daga cikin wanda suka wuce, mana waɗansu daga cikin waɗanda suka gabata, shine anna ba'da man maza, waɗansu daga cikin waɗanda suka wuce, sahabbai da tabi'ai, kanu yatawadda'una min al-gha'ib, sun kasance suna yin tsarki da ruwa in sun yi bayan gida. Kenan idan fitsari ne suka yi, suna yin tsarki da dutse. Mun fahimta? To sai Maliku ya ce wa ana uhibbu an aghsila al-farja min al-bawl, ni kuma ina so mutum ya wanke al'aurarsa da ruwa in yayi fitsari. A ga magabata suna yi in sun yi bayan gida, shi kuma ya ce yana so in an yi fitsari a wanki. Wannan hadisin ko wannan bayanin na Imam Malik, abinda yake nuna mana, idan mutum ya yi fitsari ko bayan gida, yaya zai gusar da wannan najasar? Da ruwa zai gusar koko da dutse? To hanyoyi ne guda uku, biyu sun inganta, ɗaya bata inganta ba. Hanya ta farko shine mutum ya amfani da ruwa, in ya yi fitsari ya sa ruwa ya wanki, in ya yi bayan gida ya sa ruwa ya wanki. Hanya ta biyu shine amfani da dutse, hoge, al-istijmar. In ya yi fitsari ya sa dutse hoge ya goge wannan fitsarin ba tare da ya sa ruwa ba.
In yayi bayan gida ya samu hoge ya goge ba tare da ya sa ruwa ba. Wannan hanya ta biyu ta inganta. Kuma da ruwa da hoge ɗin nan duka matsayinsu ɗaya, ba wanda ya ɗara wani. Kuma ba sai ba ɗaya ba ne ba za a yi amfani da ɗaya. Ko ga ruwa ka samu kai amfani da dutse, ko ga dutse ka samu kai amfani da ruwa, duk ɗaya ne. Hanya ta uku shine haɗa biyu, mutum ya goge da hoge ko dutse sannan kuma ya kawo ruwa ya sanya. Kaga ya haɗa hanyoyin guda biyu, wannan bai inganta ba. Mun fahimta? So duk wanda ya shi ne sai aka tambayi Maluku, shin yin amfani da ruwa akwai hadisi ko akwai wani asari? Sai ce magabatanmu suna sa ruwa in sun wanki, in sun yi bayan gida. Ni kuma ina sa ruwa, kuma ina so a sa ruwa in an yi fitsari. Ka kenan duka biyun za ka iya sanya ruwa, duka biyun kuma za ka iya amfani da hoki. Mun fahimta? A can zamanin da akwai lokacin akwai ƙarancin ruwa sosai, to galibi sun farin jayar da amfani da dutse ma akan ruwa din. Har shi ya sanya ma ake tambaya ana iya yi da ruwa din, saboda sun saba yi da dutse saboda ƙarancin ruwa da ake fama da shi a wancan lokacin. Babu ma ja a fisiwak. Babi na gaba zai yi magana akan abin da ya zo na aswaki. Mene ne aswaki? Aswak da Hausa ma aswaki muke cewa ko? Mene ne aswaki? Na? Me aswaki? Na? Yin amfani da ice mutum ya goge haƙori shi ne aswaki? Shi icen da ake gogawa ya sunan shi? Na? Shi malam ya ce a yi amfani da ice a goge baki, kaga wannan aiki ne ko? Ya ce shi ne asuwaki. Sai na ce shi icen da mutum zai riƙe ya goge ya sunan shi? Ice? Na? Shi ne asuwaki? To gogewa kuma shi ya sunan shi? Aiki? Rera aiki kuwa. To a larabci idan an ce aswak, ana amfani da aswak akan aikin alfil kenan. Sannan kuma ana amfani da aswak akan ita iccen al'ud wanda mutum zai riƙe ya goga din, da aswaki ake ce musu. Ko da Hausa ma kuma haka ake ce musu. Ba ana sai da aswaki ba, sai a ce a bani aswaki, kaga ya sanda za a baka. Kuma kana iya cewa wani yana aswaki, kaga ashe aikin sunansa aswaki. Sannan ismul ala, sannan ita ala ɗin da ake amfani da ita wajen goge baki shi ma ana ce mai aswaki. To sai Maluku ya ce babu ma ja a fisiwak, abin da zai yi magana akan aswaki. To amma a nan cikin biyun nan wanne Maluku yake nufi, iccen ko aiki? Shi yana magana akan aiki. Qala haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihabin an Ibn Sabbaq anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala fi juma'atin min al-juma'i ya ma'asharal muslimina inna hadha yawmun ja'alahu Allahu idan fagtasilu wa man kana indahu dibun fala yadurruhu an yamussa minhu wa alaykum bisiwak. Imam Malik ya karɓi wannan hadisin daga malaminsa Ibn Shihab. Ibn Shihab shine Imam Zuhri ko? An Anwa an Ibn Sabbaq, shi kuma ya karɓo daga Ibn Sabbaq. Ibn Sabbaq Min thiqatit tabi'ina, yana daga cikin manyan tabi'ai wanda suke amintattu. Da haka tabi'i ne ba sahabi ba. Sai ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kala, manzan Allah ya ce. Kaga hadisin ya koma ne, ya koma mursal, kuma kana ya cewa munqati'un. An Ubaid ibn Sabbaq ko? Shine Ubaid din ibn Sabbaq, shine tabi'i din. A wannan ruwayar ta Imam Malik hadisin mursal ne, amma ya zo a wajen ruwayar Ibn Majah mausul. Shi Ibn Majah ya hada hadisi. To ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala fi juma'ati min al-juma'i, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana a wata ranar juma'a daga cikin juma'o'in da manzan Allah ya yi juma'a a cikinsu. Minal juma'i jam'i ne na juma'a. Mun gane juma'a da Hausa tana da jam'i? Juma'a guda ɗaya kenan ko to guda biya za ka ce? Eh? Ba a cewa juma'o'i. Me wannan ya nuna maka? Na? Ana cewa jami'i, ana cewa? Shi ya ce me wannan ya nuna? Hausa ba ta da faɗi, ko ba haka ba? Saboda bai ba ta da jam'in juma'a. Amma larabci da yake shi yana da faɗi, juma'a tana da jam'i. Mun gane? To haka larabci shi yake, yare ne na musamman, faɗi ke gare kuma yana da yalwar kalmomi, yana da yalwar kalmomi. Yanzu zaki da Hausa ya sunan shi? Na zaki, in ka ce zaki da Hausa shikenan suna kwara ɗaya. Da Turanci ba, banda lion bai da wani suna? Ina masu English? Banda lion bai da wani suna da Turanci? Na? To a Larabci ba ana cewa mi? Asad. Banda asad ba. To waɗanda suke ƙoƙarin su nuna yalwar harshen Larabci, waɗansu malaman luga suna ambata cewa zaki a Larabci yana da suna ya tasan maɗari daban-daban, wanda da ana kiran zaki da shi. Kaga wannan shi yake nuna gwaɓin yara. Wanda yana daga cikin dalilan da ya sanya Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikin harshen. Duk harshen da ya kwatanta da Larabci sai ya ga ɗayan harshen ya zama mai, ya zama tsukakki. Duk da Hausa harshe ne mai yalwa, amma an ka kwatanta shi da Larabci za a ga yana da tsukewa. Amma idan ka kwatanta shi da sauran yaruka, ya za a ga Hausa shi ma yana da harshe ne mai rai, yana da yalwa. In banda ma yanzu da Hausawan suke nema su lalata yaren ko? Saboda suna lalata waɗansu kalmomin, waɗansu kalmomin ma ana bari suna bacewa ta yadda yaran suka taso ba za su iya sanin su ba. To manzo Allah ya faɗa a wata juma'a daga cikin juma'o'i da yawa wanda manzan Allah ya sallaci juma'a. Manzan Allah ya ce, ya ma'asharal muslimina, ya ku taron musulmai, inna hadha yawmun ja'alahu Allahu idun. Manzan Allah ya ce, kun ga wannan ranar ta juma'a? To rana ce fa wadda Allah ta'ala ya sanya ta zama idi.
Idin mako kenan. Fagtasilu, dan haka ku yi wanka. Wa man kana indahu ɗibun, wanda ke da turare, fala yadurruhu an yamassa minhu, babu laifi ya iya shafa turarensa. Sai ce wa alaikum bisiwak, sannan ina horonku da yin aswaki. Kaga wannan yunna daga cikin ladabin ranar Juma'a akwai mi? Algusul, wanka. Akwai mi? Shafa turare. Sai kuma mi? Sai aswaki. Duk ladabin ranar Juma'a ne, ana sa ranar Juma'a mutum ya yi aswaki. Na qala wa haddathani an Malikin an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala laula an ashuka ala ummati la amartuhum bis-siwak. Imam Malik ya karbo daga malaminsa Abu Zinad, shi kuma ya karbo daga malaminsa A'raj, shine Abdurrahman ibn Hurmuz. An Abi Hurairata, ya karbo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashuka ala ummati, ba dan kada in matsanta ma al'ummata ba, la amartuhum bisiwak, da na umarce su da yin suwaki, da yin aswaki, da na umarce su da yin aswaki. A wata ruwaya ta Bukhari ya ce ma a kulli salatin, a kowace sallah. A wata ruwaya inda kulli salatin, yayin kowace sallah. A wata ruwaya ma'al wudu, tare da alwala. Mun gane? To yanzu nan manzan Allah ya ce ba dan kar in matsa ma al'ummata ba, da na ce su yi aswaki. Yanzu a nan ciki akwai umarnin yin aswaki ko babu? Ko kore umarnin aka yi? Ta ina umarnin ya fito? Ba don ba don kare matsa ba, cewa yi laula an ashuka ala ummati, ba don kar in matsa ma al'ummata ba, da na ce su dinga yin asuwaki duk lokacin da za su yi sallah ko duk lokacin da za su yi alwala. To sai nike cewa yanzu nan ciki kenan manzo Allah ya kore umarnin ne ko ya tabbatar da umarnin? Ba don kada in matsa ma al'ummata ba. Mutum ne ka zo ka ce ba don kada in matsa ba, da na ce ka share masallacin nan gaba ɗaya. To yanzu ka ba shi umarnin ya share masallaci ko baka ba shi ba? Na? An ba shi umarni? Cewa kai ba don kada in baka wahala ba, da na ce ka share masallacin nan duka. Akwai umarni ko ba umarni? Ha. Eh. A. Ba umarni ko? To kamar haka ne sai manzan Allah ya ce ba don kada in matsa muku ba ku al'ummata, da na ce duk in za ku yi sallah sai kun yi aswaki. Akwai umarni ciki ko babu? Na? Ba umarni? Yanzu ba magana aswaki kenan. A'a, yanzu muna maganar wannan hadisin ne da muka karanta shi kadai, akwai umarni cikin shi ko babu?
Ne babu. Eh, ba umarni a cikin wannan hadisin ko? To, ya yi daidai da cewa kada in matsa ma da na ce ka share masallaci, nan ma ba umarni. Mutum ne ka zo ka same ka ce kai ba don kada in baka wahala ba da yau sai ka share masallacin nan. Sai ya ƙara gaba, ya yi laihi? Kaga bai laihi ba. To kamar haka ne sai ka ce kai ba don kada ya matsa ma ba da na ce ka yi asuwaki, ba umarni ciki. Kenan yanzu yin asuwaki baya bi umarni a kan shi. Na? In ka ce wajibci, to idan ka samu wani mustahabbi? Yanzu bu daina asuwaki kenan. To ina umarnin yake? A wuce da wuri ba kowa ya ce ba umarni ciki ba. A wuce da suka ce mi? Na? A'a, ni yanzu cikin wannan hadisin nake so ka kawo min dalilin gabar da ta ce a aswaki. Laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwak. Ba dan kada in matsa muku ba, da na ce a dinga yin aswaki in za a yi sallah ko za a yi alwala. Yanzu ba magana aswaki kenan. Eh? To ina take? Ana nan dai. Bari mu ji hadisi daga mu gani. Ala wa haddathani an malikin an ibn Shihabin an Humayd ibn Abdurrahman an Auf an Abi Hurairata annahu qala laula an ashuka ala ummati, laula an yashukka ala ummatihi la amarhum biswak ma kulli wudu'in. Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ba dan kada manzan Allah ya matsa ma al'ummarsa ba, da ya umarce su da yin aswaki ma kulli wudu'in yayin kowace alwala. Ba dan kada ya matsa musu ba, da ya umarce su da yin aswaki yayin kowace alwala. In ji wa? In ji sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. To kaga shi ma kamar wancan na baya. Da haka yanzu ba maganar asuwaki ke da. To tana ina? Eh? Na? Nan ciki? Waɗannan? Wai waɗannan? Ka ba ansa wannan ko ba shi ba. Eh? Waɗannan? To daidai da. Eh. Ina jin ka. Me kace? Yanzu ya ce ba don kada matsa ma al'umma ta ba da na ce sai asuwaki, shi ya nuna manzan Allah yana asuwakin? Yawa, to shi yanzu kake magana. Yanzu nake ai abin da za ku fahimta, shi yasa na ce a wannan hadisin dai babu. So shi wannan hadisin in za ka fassara shi sai ka ɗauko wani hadisi daga wasu. Kun fahimta? Sai ka ɗauko sauran hadisan da suka yi magana akan asuwaki, inda manzan Allah ya yi ko ya ce a yi. To idan ka kalli waɗannan hadisan, manzan Allah ya ce a yi, to kuma nan ya za a yi ya kore? Kaga ba zai yiwu ba. To sai ka ɗauko waɗancan hadisin sai ka fahimci wannan korewa wace irin korewa ce. Kun gane? To sai malamai suka ce wannan korewar korewa ce daga wajibci zuwa mai mustahabbanci, amma da ƙarinar waɗancan hadisan, ba da shi wannan ba. Shi wannan kan ba inda za ka samu haka.
Waɗansu hadisai na aikin manzan Allah sun nuna cewa manzan Allah abin da yake nufi a wannan hadisin ba don kada ya matsa ba, da ya ce wajibi ne sai an yi asuwaki in za a yi alwala ko sallah. To amma don kada ya matsa sai ya bar shi umarni ne na mustahabbanci. Mun fahimci wannan? Da haka mustahabbi ne lokacin da mutum zai yi sallah ya asuwaki. In an ce ma a kulli salatin shine kamar yanzu ɗin nan kana da alwala, kaga ba sai ka je ka sake alwala ba. To idan za a yi sallah kamun ka kabbara ka yi asuwaki ko da kana da alwala. To ma a kulli salatin kenan. To in za ka yi sallah ka yi haka. In na alwala ne kuma, to duk lokacin da za ka yi alwala ka fara yin asuwaki kamun ka fara alwala din. Wannan duka mustahabbi ne a wurin sallah, mustahabbi ne a wurin alwala. Mun fahimta? To amma abin takaici yanzu asuwaki ma yana neman ya bace. Ta yanzu za ka samu wani ɗan yaro ma yanzu ka ce mai ya san asuwaki, yana ce maka bai sani ba. Ko ba haka ba ne ba? Saboda me? Saboda yawanci ba ma yi. Yawanci ba mu yin asuwaki. Yanzu nan da za a duba ba mai asuwaki kila a cikin aljihun shi yanzu. To kaga balle yanzu za a yi sallah ya ɗauko yi. To asuwaki sunnar Manzon Allah ne. Kun ga yana nan cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Aisha. Kusan kana iya cewa aikin manzan Allah na ƙarshe a duniya asuwaki ne. Domin Aisha ta ba da labari cewa lokacin da manzan Allah yake kwance bai lafiya, sai ga Abdurrahman ɗan uwanta ya shigo zai duba manzan Allah. Ta ce yana akwai asuwaki tare da shi. Yana shigowa inda manzan Allah yake kwance, ta ce sai manzan Allah ya ɗaga kai sai ya kalli asuwakin nan. Sai Aisha ta fahimci kamar manzan Allah yana buƙatar asuwakin nan, sai ta ce in karɓo maka asuwakin ne? Sai ya ce i. Sai ta karɓo. Da ta karɓo mashi asuwakin, kaga shi Abdurrahman ƙila ya sanya nan bakin shi. To sai Aisha ta juya shi, ta dawo da shi nan kan, sai ta tauna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da bakinta, sai ta miƙa wa manzan Allah. Ta ce manzan Allah ya karɓa, ya yi asuwaki mai kyau. Aisha ce tun da take ba taɓa ganin manzan Allah ya asuwaki sosai mai kyau irin wannan lokacin ba. To ta ce kuma yana ƙara asuwakin, sai na ga ya daga hannun shi yana cewa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la sau uku. Yana gama faɗar ta ukun yana rasuwa. Kaga me aikin manzan Allah na ƙarshe? Asuwaki. Me wannan yake nunawa? Muhimmancin asuwaki a wajen manzan Allah. A wani ruwaya Aisha ta ce idan manzan Allah ya shigo gida, abin da yake fara shi ne asuwaki. Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin riko da asuwaki. Yanzu zamani ne akwai brush, akwai makilin, akwai kaza, akwai kaza, yawanci su muke amfani da su. Suna iya tsayawa matsayin asuwaki ko ba su iya matsa? Brush da makilin, in kai brush da makilin da sahe, ana iya cewa kayi asuwaki? Eh? Me asuwaki? Wa ya fara cewa asuwaki a sa wani abu a goge baki? Don ka sa makilin da brush mi kai? Ba ka goge baki ba? A'a, ba da Hausa ba. Me ka yi da ka sa brush ɗin, me kai? Yauwa, me asuwaki me yake gogewa? Aikin ku ya zama ɗaya? Na? Da asuwaki da brush akwai bambanci ko ɗaya ne? Me bambancin? Na'am, da ya ce ake asuwaki. Da miya ke? Eh.
Hadisai da suka zo dangane da aswaki, amfani da ice
Nan bisa me kake? Eh? Can zamanin manzan Allah akwai shi? To, eh? To yanzu me ya kawo ka bisa shi? Zamani. Da brush da makilin da asuwaki ɗaya ne. Idan ni na sami ice na ya asuwaki, wannan ya ɗauki brush da makilin ya goge bakinsa, duka mumi muka yi. To duk muna iya cewa mun yi asuwaki?
A nan ma muna iya cewa
Eh. Eh.
idan mutum ya yi brush da nufin ya yi amfani da wannan ganin kamar aswaki.
Na'am. Eh.
Zai samu lada.
Ni ba magana samun lada nake wata. Shi maganar da muke yi kawai yanzu muna son mu ga shin za mu iya daidaita asuwaki da brush da makilin, koko akwai bambanci tsakaninsu? Duk ɗaya ne. Eh? To, duk ɗaya ne. Akwai wanda ya ce ba ɗaya ba ne ba? Eh? To nan abin da malamai suke cewa duk ɗaya ne kam, domin wanda zai sami ice asuwaki bakinsa ya goge. Bal in ma maganar goge baki ce, kila wanda ya sa brush da makilin bakinsa yana iya fita sama da wanda ya sa asuwaki. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Saboda shi wannan akwai wani mai, akwai kaza, akwai kaza. So don haka dukkaninsu baki suka goge. To sai dai abin da malamai suke cewa ba za a ce su duka asuwaki suka yi ba. Wannan asuwaki wanda manzan Allah yake cewa laula an ashuka ala ummati la amartahum biswak. Abinda ya sanya kawo ba za a ce ba wata illa ce. Illar ita ce shine ka'ida ce wajen malamai, musamman malaman usulul fiqi, cewa abin da duk manzan Allah ya aikata to shine asali, shine asali. Ko da ci gaba ya zo da wani abu wanda ya ɗara na manzan Allah, wanne ne asali? Na manzan Allah nan dai. Kun fahimta? So da haka tunda na manzan Allah ne asali, yanzu sai a kalli wannan abin da zamani ya zo da shi. Abin da zamani ya zo da shi ɗin nan, idan aka ba da dama a yi amfani da shi, zai iya haifar da a manta da asalin na manzan Allah. Kuna ganewa? Zai sanya a manta da asalin na manzan Allah. To in aka ga akwai wannan illar, to ba za a ba da dama ba. Domin da ka ba da dama, to za a wayi gari wata rana aiki na manzan Allah ya ɓace. To shi sanya idan an samu wannan illar sai a ce to ba za a ba da wannan damar ba, a tsaya kan na manzan Allah na asali din dan kada ya ɓace. Yau da ka ce da asuwaki da bakilin duk ɗaya suke a wajen Allah, duk wanda kai duk ɗaya ne, me zai faru? Sai asuwaki ya ɓace, kwata-kwata zai ɓace. To kaga da asuwaki ya ɓace kuma sunan manzan Allah wata ta ɓace. To a ƙarƙashin wannan malamai suka ce ba za a riskar da brush da makilin ba a matsayin asuwaki. Waɗansu malamai kuma suna ganin duk ɗaya ne. Me ya sanya ba za a riskar ba? Don kada asalin sunnar ya ɓace. Akwai irin waɗannan misalan da yawa. A hadisi manzan Allah ya ce iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum, sai ya ce mi falyaghsilhu sab'an ulahunna bituraf. A wata ruwaya ulahunna aw ukhrahunna. Manzan Allah ƙasa ya ce a sa in kare ya zo ya sha ruwa a kofi ko a kwano, manzan Allah ya ce wannan kwanon ko kofi sai an wanke shi sau bakwai, kuma cikin wankin bakwan nan za a sa ƙasa, ƙasa wannan taka. To yanzu akwai makilin, wai akwai omo, akwai kilin, akwai mi, akwai haifu.
Akwai ga dai abubuwan wanke abubuwa nan da yawa ko? Har irin wannan abin, ya sunan shi, wanda aka yi lokacin corona, wanda ake shafa, eh? Sanitizer. Ga su irin Morning Fresh ɗin nan da sauransu. Kaga ai duk sinadarai ne na wanke abubuwa. Waɗansu daga ciki sun fi ƙasa ƙarfin gusar da datti in ya kama kwano. To amma manzo Allah shi ƙasa ya ce a sa. To yanzu da ka ce a sa irin sikilin su kaza, to sai an waye gari sa ƙasa an manta da shi. Kaga an kashe sunnan manzan Allah. To a nan ba za ka ba da dama ba, sai ka ce lalle dai ƙasan nan za a ɗiba a sa. Kun fahimta? Me ya sanya ba za a ba da dama ba? Saboda a zamanin manzan Allah ƙasa ce available. Manzan Allah kuma har ya rasu ita ce. To amma Allah subhanahu wata'ala wanda shi ya kawo wannan ci gaban, ai ya san za a zo lokacin su ko? To da sai a sa manzan Allah ya ce ƙasa ko wani ƙasa misali. Kaga da an ce ko wani ƙasa duk sun shiga. To amma manzan Allah sai bai ce haka ba. To shi yasa irin wannan zaka tsaya kan doron nassin abin da manzan Allah ya faɗa, shine abin da ya fi zama aula. Da aka mi ƙoƙari asuwakin nan mu ɗan riƙa yin shi koyaya ne, jefi-jefi. Ka ɗan samu ɗan bedin ka gyara sai ka yi asuwaki. Za ka samu lada, za ka wanki, za ka goge haƙoranka, za ka ƙara lafiyar haƙora. Likitocin haƙora da yawa sun yi bincike, sun tabbatar da na mala Hafiz to sun tabbatar da cewa yin aswaki yana ƙara lafiyar haƙora, yana ƙara lafiyar haƙora. To da haka kada mu wasa da shi, mu ɗan riƙa yin shi ko da yaya ne, jefi-jefi. Na? Eh, ga shi nan, naira nawa ake sai da shi? Wani ma ba sai ka saya ba, tun daga ga bedi nan sai ka balla sai ka yi. Sannan mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari. Manzo Allah ya ce ma kulli wudu'in. In ka duba littafin fiqhun nan, in ka zo mustahabban alwala, suna sa asuwaki ko? Suna kawo asuwaki. To asuwakin nan kafin a fara alwala ake yin sa. Shine ka ɗauko icen haka goga goga, sannan sai ka ci gaba da alwala. Sai ka sa abinka aljihu, sai kuma alwala ta gaba ta zo. In ma kana da alwala za ka yi sallah, sai ka ɗauko sai ya goga, ma a kulli salatin kenan. To amma mutum ya yi wata 5, wata 3, wata 2 bai sa asuwaki bakinsa ba. Ya kamata haka? Bai kamata ba. So mu yi ƙoƙari mu farfado da wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi ƙoƙari mu farfado da ita, mu raya ta don neman dace a wajen Allah. Allah ya sa mu dace. To ina ganin nan za mu tsaya, kuma mun gama da kitabun ɗahara. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu fara karatu a kitabus sala. Allah ya kai mu sati da tafiye, da yardar Ubangiji za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladan. A kuskuren da muka yi kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Kamar yadda aka saba, muna yin amfani da lokaci irin wannan wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala buƙatocinmu a na duniya da na lafiya. Kusan kullum babban buƙatar ta farko a cikin abin da ya shafi rayuwarmu ta duniya shine neman zaman lafiya, musamman a jihohinmu na musulmai, jihohin da wannan aiki na 'yan ta'adda ya yi kamari a cikinsu, wanda jihar mu tana daga ciki. Abin nan yana ta faruwa shekara da shekaru, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum muna cewa ba don addu'o'in da muke yi ba, to ƙila da yanzu abin ba a san inda ya kai ba.
Waɗannan addu'o'i da muke yi, wallahi su ne suke tara abu kuma suke rage mashi kaifi. Da haka kada mu gajiya, kada kuma mu fasa, mu jajirce, mu ci gaba da addu'o'i kamar yadda Ubangiji ta'ala ya umarce mu: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, in kun roƙe ni zan karɓa muku. Da haka muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, Allah ya yi mana wannan hali na tsoro da muke cikinsa, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba sai don tausansa da kuma rahamarsa. Jihohin da wannan musiba ta shafa, jihar Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Niger, Kaduna, Allah ka yaye mana wannan musiba. Waɗannan miyagun mutane masu ta'addanci, Allah kana kallon ta'addancin da suke yi. Allah ka yi mana maganin ta'addancinsu, ka kare mu kuma daga sharrinsu. Duk wani mugun nufinsu wanda za su tunkari wata jama'a ta musulmai, muna roƙon Allah ta'ala ya juyar da shi ya maida shi a kansu. Allah ya lalata tafiyarsu, ya watsa aniyarsu, ya watsa taronsu. Allah ya ba jami'an tsaro nasara a kansu a wannan yaƙi da ake da ta'addanci. Waɗannan addu'o'i, 'yan uwa musulmai, mu ci gaba da yin su. Addu'a ta biyu shine halin da muke ciki ta fuskar rayuwa da kuma tattalin arziki na jama'a. Abubuwa kullum suna ta ƙara canzawa. Farashin kayayyaki a kasuwanni kullum sabon farashi ake ci. In ka je kasuwa yau, gobe in ka koma sai ka iske farashi ya ɗaga. Kuma babban tashin hankali shine yadda hatta abincin da mutane suke amfani da shi ya shiga cikin wannan layin. Abinci yana tsada, ya yi kuɗi da yawa, ta yadda da yawa daga cikin mutane wala ba sa iya sayan wannan abincin su ci a gidajensu. Sau da yawa za ka ga mutum wani sai ya ce maka gidansa rabon da abinci tun jiya, wani ma zai ce ma kwana 2, wani kwana 3. Kuma wallahi da gaske yake, da gaske yake. To kaga wannan shine babban tashin hankalin da ake ciki. Da haka wannan yanayi, 'yan uwa musulmai, shi ma mu tashi tsaye da addu'o'i, mu yawaita istighfari da roƙon Allah ta'ala ya yaye mana. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba ta tashin kayan masarufi da na abinci. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, mutanensa sun samu kansu a wani yanayi makamancin wannan. Suka yi masa magana a kan ya roƙi Ubangiji ko ya sama musu mafita. Wa ƙala Nuhu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa mutanensa, ya ce ku je ku ta istighfari, in kun yi Allah ta'ala zai yaye muku. Haka mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba daga zunubanmu zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Insha Allah ta'ala Allah zai yalwata mana, ya kawo mana ƙarshen wannan yanayi. Allah kuma mai iko ne akan haka. Haka muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya fitar da mu daga wannan hali, ya sauƙaƙa mana al'amuran rayuwarmu gabaki ɗaya. A jigo tare da wannan shine man fetur. A man fetur duk mun san halin da yake ciki. An ce an cire tallafin da gwamnati ta take sanyawa a ciki. Wannan ya sanya shi man fetur ɗin a yadda suke cewa tun da sayowa ake, to sai abin da kasuwa ta nuna. Da haka yanzu kasuwa ta nuna a saida shi, ko ana saida shi 600 ko da wani abu, wani wuri da 20, wani wuri bai kai haka ba.
Na wani wuri ma ya wuce haka. Har ɗan tsakanin nan ana ta hasashen cewa akwai yiwuwar zai iya wuce haka. To wannan shi ma al'amari ne wanda ya kamata mu ƙara komawa ga Allah mai girma da ɗaukaka, mu ta addu'a Allah ta'ala ya tausaya mana, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu gabaki ɗaya.